Assalamu alaikum.
Amma alaikar salam.
Da wa muke tare?
Kana tare da ɗan Saddi BIP Hausa Hip Hop Kano.
Ok, a taƙaice ba mu takaitaccen tarihinka.
Ni ne takaitaccen tarihi na wanda zan iya baka. Sunana ɗan Saddi BIP Hausa Hip Hop Kano. Na fara waƙa aƙalla a ƙasar na kai shekara 5 ko 6 da fara waƙa.
Eh, to.
Kuma wacce nake ita ce Hausa Hip Hop nake yi. Normal na raina ƙungiyoyi da yawa da yara duka a ƙasa na. Normal takaitaccen labarin na ko in ce ma tarihi.
Ok, wacce nasara ka samu game da harkar waƙa?
Gaskiya na samu nasara daban-daban wacce da ba zan iya faɗar ta ba. Tunda yanzu aƙalla a ƙasar normal studio a kowanne kusan duk a hannun mu yake. Wanda normal ɗin yara sun zo, normal zan iya cewa ku je studio kaza a yi muku, a Kabuga yake. Insha Allah zan ba ku cancanta ka je a yi ma aiki. Ina da yara matasa sosai, kawai dai wani abubuwa ne wanda an ɗan ba kasuwa muhimmanci fiye da waƙa, shi yasa.
Yawwa, a taƙaice ka faɗa mana sunayen yaranka.
Eh, ni dai yanzu aƙalla a ƙasar yarana ina faɗa yadda ina faɗa, amma ina da wani yaro Nes a cikin Ɗorayi, ina da wani yaro BG DJ, yaron wanda yake hanyar Na'ibawa. Dan mun dawo Northwest, ina da wani yaro Muwasta. Sannan mun dawo tsakiyar Taɓai, ina da su Abdul, ina da su ɗan Umar, wanda duk ɗaya ɗayan biyu wanda ina faɗa ma akwai wanda normal studio ni nake kai su, akwai kuma wanda zan ɗauke su normal in je studio abubuwa. Ita ka san harkar waƙa tana tafiya da lokaci, kuma ita harkar waƙa in abu ya ɗan fara ma yawa a market sai ga harkar waƙa normal, amma harkar waƙa fa ba daina ta aka yi ba. Normal normal muna buƙatar mu yi ta sosai, saboda muna buƙatar cewa harkar waƙa ko da ba a ji mu ba, amma yaran da muka ɗan riƙe hannu muka ɗan zama tare da su muka ɗan yi abubuwa, a ce su an ɗan ji su. To da ya ga kai ɗaukaka ba daga kai ba ne, wataƙila wanda kuka zauna da shi sai Allah ya ba wa ɗaukakar. Ka san komai akwai lokacin da yake ɗauka.
To, a cikin waƙoƙinka wanne ne ka fi so?
Ni dai gaskiya yanzu waƙoƙina ko kaina ni yanzu waƙoƙina ba zan iya gaya maka guda nawa ba. Saboda waƙoƙi ina waƙoƙi sosai, to amma ba lallai ba ne a ce ma wai kai akwai waƙar da in ka ji.
A ciki wacce ce ta fi kwanta ma?
Ni yanzu a waƙoƙina wacce nake alfahari da ita, wacce na samu gudunmawa sosai, waƙar da na yi wa Unguwar Dabai. Gaskiya waƙar da na yi wa Unguwar Dabai na samu gudunmawa da ita sosai, saboda na ji daɗin ta kuma an yi abubuwa da ita, an ji daɗin ta, saboda a lokacin da ake buƙatar ta ba da gudunmawa na waƙa kawai a lokacin na fito ta na haɗa ta aka audiyon ta, na fito da asusuba ni da su ya mai wannan yaran na yaran zamani malam da su Umar MK muka fito aka yi bidiyo, aka tattara, aka cika, aka zo aka ɗau bidiyo, komai da komai, komai ya fita. Abubuwa aka dinga mamaki, wai waye wannan? Wannan dama waƙa yake, wannan ya ce, wannan ya ce eh kaza, wannan ya ce kaza. Da bidiyo fito ya ɗan yawo, muka je in tagon wa ɗan tashi a zuwa ɗan kira wani normal a ce in yi magana ya ce ai kaza da kaza a kan titin Unguwar Taɓai kaza da kaza kaza da kaza normal. To daman ta biyu muke shiri, ga ta biyu nan za ta zo. In dai ruwa ya ɗiga Unguwar Taɓai, titin bai kammala ba da abubuwa ba a zuwa mana kwata ba, gaskiya sai mun fito mun yi magana. Kuma magana ta wannan magana ba wai iya waƙa ba ce, duk wanda ya ga mun ɗan sako kalma mun ɗan soke shi, mu tabbata shi a gwamnati, kuma shi mana alƙawari za a yi mana. Mun ɗaga ƙafa wancan shekarar ba mu yi ba, wannan shekarar gaskiya za mu fito mu yi kuma mu gaya musu cewa ga abin da ya